Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tun bayan da gwamnatin tarayya ta yi ikirarin gano waɗanda ke ɗaukar nauyin Boko Haram, al'ummar ƙasar nan ke dakon jin sunayensu da kuma irin matakin da gwamnatin ke shirin ɗauka domin hukunta su. Hakan da ya biyo bayan sharhin da wasu masu fashin baki akan al'amuran tsaro suka yi na zargin cewa wasu manyan ƙasar nan ne, wato wasu manyan mutane a ƙasar nan ne ke ɗaukan nauyin 'yan ta'addar, ciki kuwa har da wasu manyan jami'ai da ke cikin gwamnati. Sai dai ministan shari'a Abubakar Malami ya ce duk da yake jama'a na dakon jin ko su wane ne, gwamnati ba za ta bayyana sunayensu ba a halin yanzu, domin kuwa yin hakan na iya kawo naƙasu a binciken da ake gudanarwa a kan lamarin. A yayin wata tattaunawa da manema labarai a birnin New York na Amurka bayan gabatar da jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Minista Malami ya ƙara jaddada cewa hakika gwamnati ta gano wasu manyan mutane a ƙasar nan da ke taimakawa ayyukan ta'addanci, kuma tuni ta soma kama su. Ya ƙara da cewa mun kama mun kuma samu nasarar toshe kafafen da ake tura kuɗaɗe ga 'yan ta'adda, a yayin da kuma muka shiga gudanar da kwararan bincike waɗanda kuma yanzu haka suke yin tasiri matuƙa a yaƙi da ake da ta'addanci. A nan kuma ana ci gaba da samun ƙaruwar mayaƙan Boko Haram da ke tuba tare da miƙa wuya, sannan ake karɓar su a cikin al'umma a jihar Borno. Fadar Shehun Barnan ta gudanar da wani taro a ranar Talata akan faɗakar da al'ummar jihar da wayar musu da kai akan su rungumi tsaffin mayaƙan Boko Haram ɗin da suka ajiye makami suka kuma miƙa wuya ga gwamnati. An gudanar da taron ne a fadar Shehun na Borno da haɗin gwiwar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, UNDP da UNICEF domin wayar da kan al'umma, wato jama'ar jihar, su karɓi tubabbin mayaƙan da suka baro daji. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojin ƙasar nan ta ce sama da 'yan Boko Haram 8,000 ne suka miƙa wuya a halin yanzu. Babban kwamandan rundunar ta bakwai, Brigadier Janar Abdulwahab Eyitayo, ya ce sun miƙa wuya ne daga maɓoyarsu a dajin Sambisa da kuma sauran inda suke ɓuya. A nan kuma wata zanga-zangar nuna damuwa akan ƙara taɓarɓarewar sha'anin tsaro a garin Isan jihar Sokoto ta rikide zuwa tarzoma, lamarin da ya sanadiyar kai farmaki tare da banka wa gidajen kwamishinan lamuran tsaro da kuma na wani basarake wuta. Ƙaramar hukumar Isa da ke gabashin jihar Sokoto na daga cikin yankunan da suka jima suna fama da matsalar 'yan bindiga masu kai hare-hare kuma suna kashe jama'a tare da satar dabbobi da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Lamarin ya ƙara ta'azzara a 'yan kwanakin nan sakamakon kwararowar da 'yan bindigar makwabciyar jihar Zamfara suke yi biyo bayan lugudan wutar da sojojin ƙasar nan ke yi a sansanoninsu. Hakan ce ta sanya matasa a garin na Isa a shalkwatar ƙaramar hukumar mulki ta Isa suka gudanar da wata zanga-zanga da nufin nuna fushinsu. To sai dai zanga-zangar ta ɗauki sabon salo a yayin da wani ɓangare na masu zanga-zangar suka kai farmaki tare da ƙona gidajen kwamishinan tsaron jihar Kanar Garba Moyi mai murabus da kuma na sarkin Gobir a dukkaninsu a cikin garin na Isa. To a nan kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta sanar da ɗage ranar gudanar da taronta na jihohi zuwa ranar Asabar 16 ga watan Oktoba mai kamawa. A cewar jam'iyyar, nan ba da jimawa ba za ta fitar da jadawalin taron da tsare-tsaren yadda abubuwa za su kasance. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata John Akpanudoedehe ya fitar. Ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra ta yi barazanar tursasawa jama'ar yankin kudancin ƙasar nan yin zaman dirshan har tsawon wata guda a gida domin nuna adawa da jinkirta shari'ar jagoranta Nnamdi Kanu. IPOB ta ce dokar ta da za ta fara aiki da zarar hukumar tsaro ta na farin kaya DSS ta gaza gabatar da Mr. Kanu a gaban kotu a ranar 21 ga wata mai kamawa, lokacin da za a ci gaba da shari'arsa. Kakakin ƙungiyar ta IPOB Emma Powerful shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da jaridar This Day ta ruwaito. A cewarsa, ƙungiyarsu ta samu bayanai daga wata majiya da ke nuna cewa DSS za ta ƙi gabatar da Kanu a wannan rana da nufin ci gaba da uzura masa.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi a kan illar da gurɓatacciyar iska ke haddasawa fiye da binciken da aka yi a baya, inda ta ce matsalar a halin yanzu ta zarta duk yadda ake hasashe. WHO ta ce wani ƙiyasi ya nuna kusan mutum miliyan 7 ne ke mutuwa ƙadahan a duk shekara sakamakon cututtuka masu nasaba da shaƙar gurɓatacciyar iska. Binciken ya nuna ƙasashe masu tasowa da matalauta su ne suka fi shan wuya saboda dogaron da suka yi a kan man fetur domin bunƙasa tattalin arziki da kuɗaɗen shigarsu. WHO ta ƙara da cewa gurɓatacciyar iska ta fi taɓa sigari, wato ta fi taba sigari ko rashin abinci mai gina jiki saurin yi wa ɗan adam illa. WHO ta yi ƙari ga wato ta yi kira ga ƙasashe 194 da su yi ƙoƙarin rage gurɓataccen hayaƙin da suke fitarwa wanda ke tasiri ga sauyin yanayi gabanin babban taron koli da za a tattauna a kan batun a watan Nuwamba mai zuwa. Wani rahoton asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara 'yan ƙasa da shekaru 2 ba sa samun abinci ko sinadarin gina jiki da suke buƙata domin samun ƙoshin lafiya da girman da ya dace. Lamarin da hakan kan janyo cutarwa ga bunƙasar yaran irin waɗanda ba za a iya maye ta ba, in ji rahoton. Rahoton ya ƙara da cewa a nazarin da aka yi a cikin ƙasashe guda 91 hadda na ciki hadda Najeriya, an gano cewa rabin ƙananan yara daga wata 6 zuwa watanni 23 ba a ciyar da su mafi ƙarancin adadi na abincin da ake ba da shawara a kullum. UNICEF ta ce a Najeriya duk ɗaya cikin uku na yaran ƙasar a tsimbire yake. Sakamakon hakan kusan yara miliyan 17 a Najeriya a tsimbire suke ko kuma suna ramewa, abin da ya sa Najeriya ta zama ƙasa mafi yawan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a nahiyar Afirka kuma ta biyu a faɗin duniyar nan. Rahoton ya ce Najeriya ta sauka daga kan hanyar cimma muradan ci gaban ƙarni na biyu, wato kakkaɓe yunwa nan da shekara ta 2030. Likitoci a Najeriya, wato likitocin Najeriya akalla 353 ne suka yi rijistar fara aiki a Birtaniya cikin kwanaki 100 da suka gabata. Bayanan da shafin yanar gizo na hukumar General Medical Council ta Birtaniya da ke yin rijista da bayar da lasisi ga likitoci a Birtaniyar sun nuna cewa an yi wa likitoci 'yan Najeriya 353 rijista a tsakanin 24 ga watan Yuni zuwa 10 ga watan Yunin shekarar 2021 da kuma 24 ga watan Satumba 2021. Rashin inganta ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya ne abin da masu sharhi da dama ke dangantawa da yawan ficewar likitoci zuwa ƙasashen ƙetare. Sai dai gwamnatin Najeriya ta sha nanata cewa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen inganta ɓangaren kiwon lafiyar. To har yanzu dai muna Birtaniya, inda gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa an samu ƙarin mutane 34,460 da suka kamu da corona a ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta kuma sanar da cewa an samu mutum 166 da cutar ta kashe. Adadin waɗanda suka mutu ɗin ya ragu daga 203 kenan a ranar Laraba. Haka kuma adadin waɗanda suka kamu da cutar ya ƙaru idan aka kwatanta da waɗanda aka samu a ranar Larabar, wato mutum 31,564. To dangane da wannan batu na corona, shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da cewa Amurkan za ta taimaka wa ƙasashe masu buƙatar allurar rigakafin corona miliyan 500. Shugaba Biden ɗin ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a wani taron da aka yi ta intanet da shugabannin duniya. Mr. Biden ya ce kawo yanzu Amurka ta yi alkawarin bayar da allurar rigakafi fiye da miliyan 1 kenan kyauta. Mr. Biden ɗin ya bayyana cewa an fara raba rigakafin samfurin Pfizer guda miliyan 500 wanda ya sanar za su bayar a yayin taron G7 a watan Yuni ta hannun shirin nan na COVAX. Ya kuma bayyana cewa za su bayar da ƙarin wasu allurai miliyan 500 na rigakafin samfurin Pfizer ga ƙasashe marasa galihu a sassan duniya daban-daban. Shugaban ya kuma yi alkawarin ci gaba da aiki tare da Tarayyar Turai domin taimakawa ƙasashe mabukata da allurar rigakafin. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya na duba yiwuwar warware takaddamar karɓar harajin VAT Tsakaninta da wasu jihohi a gaban kotun koli. Ku biyo mu domin jin wannan a sashen kasuwanci. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda a yayin da batun karɓar harajin VAT ke ci gaba da yamutsa hazo, gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar lalubo bakin zaren warware takaddamar. Antony Janar kuma ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami, wanda ya bayyana hakan a Laraban nan a birnin New York, ya ce gwamnatin tarayya na duba yiwuwar kai batun gaban kotun koli. Malami, wanda ya shaida manema labarai hakan a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a Amurka, ya ce hakika gwamnatin tarayya na sane da cewar akwai takaddama tsakaninta da wata jiha, kuma a duk sa'ilin da aka sami irin haka kotun koli ce ke da hurumin warware matsalar. Ya ci gaba da cewar muna ɗaukar matakan shigar da ƙara a gaban kotun koli domin a yi wa tufkar hanci. A hukuncin da ya zartar cikin watan Agustan da ya gabata, mai shari'a Stephen Pam na babbar kotun tarayya da ke birnin Fatakwal ya baiwa gwamnatin jihar Rivers haƙƙin karɓar harajin VAT a maimakon hukumar tattara haraji ta tarayya, abin da ya baiwa gwamna Nyesom Wike damar rattaba hannu akan sabuwar dokar haraji ta shekarar 2021 ta jihar. A nan kuma ƙungiyar tarayyar Turai EU ta sabunta sharuɗan da ta gindaya wa matalautan ƙasashe akan cin gajiyar kasuwannin nahiyar Turai, inda ta buƙace su da su yi biyayya ga muradanta na alkinta muhalli. Sauye-sauyen wani ɓangare ne na shirin da ƙungiyar ta jima tana sabuntawa tun a cikin shekarar 1971, wanda aka fi sani da kundin tantancewa ko GSP a taƙaice, da ke sauƙaƙa damar kayayyakin da ke fitowa daga ƙasashe masu tasowa shiga kasuwannin nahiyar Turai. A halin yanzu shugabannin ƙungiyar ta EU sun gindaya sharuɗan alkinta muhalli ga irin waɗannan ƙasashe domin samun cin gajiyar sayar da kayayyakinsu a nahiyar Turai cikin sauƙi. A ƙarƙashin tsarin na GSP, ƙungiyar EU na iya yin matsin lamba akan ƙasashe masu tasowar da suka bauɗe wa ƙa'idojin da duniya ta sanya akan kiyaye haƙƙin ɗan adam da dokokin ƙwadago da ma wasu batutuwan na daban. Daga ƙetare kuma, dubban al'ummar ƙasar Mali ne suka fito kan tituna suna zanga-zangar neman gwamnatin ƙasar da ta ƙulla ƙawance da Rasha. Matakin da ya biyo bayan wata sanarwa da gwamnatin sojin riƙon ƙasar ta fitar, inda ta ce an fara tattaunawa da rundunar sojin haya ta Rasha da ake wa lakabi da Wagner domin yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Hakan da yana nufin cewa zanga-zangar ta goyon bayan gwamnatin ƙasar ce. Sojojin da ke riƙe da mulki a Mali dai na takun saƙa da Faransa, wacce a baya ita ce uwar gijiyarsu, saboda kafewar da ta yi akan lallai sai an gudanar da sabon zaɓe. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin mayar da martani bayan da aka yi yunkurin halaka ɗaya daga cikin hadimansa a wani hari da ya yi kama da na kisan gilla. A jawabin da ya gabatar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, Shugaba Zelensky ya ce bai san waɗanda suka kai harin ba, sai dai yana ganin zai iya yiwuwa daga wajen ƙasar suke. Ya ce, ya ku al'ummar Ukraine, cikin sa'o'i 2 da suka gabata an yi yunkurin halaka ɗaya daga cikin masu yi min hidima kuma abokina na kud da kud, Serhiy Safir. Sai dai ba zan iya cewa ga waɗanda suka kai harin ba, amma ina tabbatar muku da zan ɗauki matakin da ya dace.
Wasu mahara ne dai suka yi wa motar Shahi Safir ruwan harsashai a yayin da yake barin gidansa, abin da ya yi sanadiyar direbansa ya samu raunuka. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin raɗe-raɗin da ake yi na cewa Rasha na da hannu a harin da aka kai. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaban Real Madrid Karim Benzema ya taka rawa wajen cin ƙwallaye huɗu daga cikin shida da ƙungiyar ta sa, wato da ƙungiyar tasa ta lallasa Mallorca da su a yayin karawar da aka tashi da ci 6-1 a daren ranar Laraba. Yanzu haka dai Benzema ya ba da gudunmawar cin jumlar ƙwallaye 15 a wasannin La Liga shida da ya buga wa Real Madrid, inda ya ci ƙwallaye takwas rigis da kansa ya kuma taimaka aka jefa wasu bakwai. A yayin karawar da Mallorca ne kuma ɗan wasan na Faransa ya ci wa ƙungiyarsa ƙwallo ta 200 bayan kammala hutun rabin lokaci. To shi ma dai Marco Asensio ya nuna bajinta a yayin karawar da suka yi suka lallasa tsohuwar ƙungiyar tasa Mallorca da ƙwallaye shida, inda ya ci uku daga cikinsu. A halin yanzu dai Real Madrid ta sha gaban Atletico Madrid a saman teburin La Liga da nasarar da ta samu da maki 16, a yayin da Atletico ke da 14. A nan kuma Arsenal ta doke mai buga gasar League One AFC Wimbledon, ta kuma kai zagaye na huɗu a gasar Carabao Cup. Da wannan sakamakon Gunners ta ci wasa na uku a jere a bana, har da biyun da ta ci a Premier League, wato wanda ta doke Norwich City da kuma Burnley. Alexandre Lacazette, wanda ya fara buga Gunners ƙwallo a bana a karon farko tun bayan watan Afrilu, ya ci ƙwallo a bugun penalty bayan da Nesta Guinness Walker ya yi wa Gabriel Martinelli keta. Daga nan kuma Gunners ta kara ta biyu ta hannun Emile Smith Rowe bayan da wasu 'yan ƙwallon daga wajen bayan da ya samu ƙwallo daga wajen Lacazette. Arsenal ta ci ta uku ta hannun Eddie Nketiah kuma mai ƙayatarwa, da hakan ya tabbatar da fitar da Wimbledon daga gasar ta bana. Da kuma haka muka kammala labaran, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su. Ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.